Assalamu alaikum jama'a masu bibiyan mu a wannan tasha mai suna Hausa Internet Technology. A ina mabuƙata harkokin platforms, a yau ma ga wata dama ta ƙara samuwa. Ga wani platform da muka ƙara samo muku shi, wanda muna kyautata zaton wannan platform insha Allahu za su yi biya. Saboda in dai ka riga ka san yanayi na platform da tsare-tsaren shi, da ka shiga cikin wannan platform ɗin za ka gane kawai wannan platform ɗin na gaske ne, ba wani yaudara ko wani ƙarya a cikinsa. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu nuna muku yadda ake rijista nashi da yadda za ka ɗan cike 'yan abubuwan da ake buƙata, ba wani wahalar rijista ne da shi ba. A wannan platform sunan shi T Hotel kamar yadda kuke gani. A yanzu bara na shiga cikinsa kamar yadda kuke gani, gashin nan a nan gurin sunan shi T Hotel. Gashin nan kamar yadda kuke gani. Bara in shiga in nuna muku yadda ake rijista nashi. Da farko zan sa muku link na rijista na wannan platform ɗin, zan sa muku shi a description na wannan bidiyo ɗin. Sannan zan sa muku da invitation code nashi, dukkan abin da ake buƙata zan sa muku shi a description na wannan bidiyo ɗin. Da farko da ka taɓa link ɗinka zai kawo ka shafi ne kamar haka domin ka yi rijista na shi wannan platform ɗin. Da farko za ka ga gashi ya ce ma login, ga kuma register, ga customer service, to sai ka taɓa wannan register ɗin domin ka yi rijista kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi kamar hakan nan, za ka ɗan ba shi lokaci, da ya wuce gashin nan zai buƙaci bayanan da ake buƙata, ba wasu abu ne masu wahala ba. Farko ya ce ma "Please enter the mobile number", number wayarka kawai za ka sa, sai "Please enter the password", sai ka sa password naka. Sai nan kuma "Please enter the invitation code", invitation code ɗin zan sa muku shi haɗe da link ɗin a ƙarƙashin description na wannan bidiyo ɗin. Sai wannan kuma ya ce "Please enter the captcha", wayannan lambobi ɗin su ake buƙata ka sa. Idan ka sa ka ga ba su karɓa ba, sai ka ƙara taɓawa, za su ƙara canzawa. In ka ƙara taɓawa haka, already za su ƙara canzawa, sai ka ƙara sawa. Maybe idan ka sa sun yi expire ne ko wani abu haka, amma da ka ƙara taɓawa sun ƙara baka sabi. In ka sa shi kenan, ka danna registration successful, za ka ga ya wuce da kai ba tare da wani matsala ba. To ni already ina da shi, na riga na yi rijista. Wannan sabon platform ne, bai wani daɗe da fitowa ba. Bari in shiga cikinsa in ɗan nuna muku yanayin tsare-tsare nashi kamar yadda kuke gani. A yanzu bari in ɗan yi back kaɗan in shiga daga cikinsa kamar yadda kuke gani. Ok. A yanzu kamar yadda kuke gani, bara ya wuce da mu zuwa ciki. Da farko ga wani ɗan notice daga nan suka abun nan, "Welcome to HT platform" kamar yadda kuke gani. Ok, TH platform suka ce, wato T Hotel kenan. Da farko gashin nan wannan platform ɗin, kun ga yanayin bayanan su ne a nan wajen hakan nan in English, da English da Hausa suka ɗan yi ɗan takaitaccen bayani a kansa. Suka ce T Hotels latest activities starting from June 7 June 2023. Wato shi wannan platform ɗin, in kun kula, sun fara shi ne daga 7 ga watan June. Wato idan kun kula gabaki ɗaya a yau kwana nawa kenan? Kun ga gaba ɗaya yau kwanan shi ɗaya ma kenan. Ni ma a jiya jiyan nan na same shi, a jiya na yi rijista ɗin shi. Kuma da ka yi rijista za su baka welcome bonus ₦200. Sannan akwai gurin da ake mining a ciki da komai da komai. Gashin nan suka ce "Invite three people to deposit and you can and contact the exclusive administrator to receive a cash reward of 1K". Wato idan ka gayyaci mutum uku wanda suka yi depositing a cikinsa, suka yi abubuwan da ake buƙata, directly za su baka 1K ne suke bayarwa. Ga kuma bayanin shi da Hausa daga nan ƙasa, gashin nan bayanin shi da Hausa. Sabbin ayyuka T Hotel daga Yuni 7 ga watan Yuni 2023. Gashin nan dai bayanin da muka karanta da Turancin nan dai shine haka, shine suka ƙara maimaitawa. Kawai sai ka taɓa confirm ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ok, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, da ka shigo cikin shi za ka ga sun baka welcome bonus daga nan sama. Za ka ga sun baka welcome bonus. In kuma baka ga sun sama shi a nan sama ba, idan ka taɓa wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani hakan nan, ka zo ka taɓa wallet hakan nan, za ka ga sun baka shi ₦200. Ni kun ga already na fara mining, wanda a kullum mining ɗin ₦30 suke bayarwa. Amma akwai wasu manyan hanyoyi da za ka iya bi domin ka tara kuɗaɗe da suka fi haka sosai a cikin shi wannan platform ɗin. Yanzu bari mu dawo home ɗin nan kamar yadda kuke gani.
A home ɗin nan ga gurin da kullum za ka na shiga kana yin mining. Ga shi inda aka ce symbol ɗin nan, kamar da kuke gani, da ka taɓa wannan symbol ɗin, kamar da kuke gani, a nan ne za ka zo kullum. Idan ka zo ka taɓa wannan click to sign in ɗin nan, kana taɓa shi kawai gashi sun ce ma total bonus ₦30. Kullum da ka zo ka taɓa shi haka kawai za su baka ₦30. Ni already na riga na yi, kun gani ga inda suka bani. A yau yau ɗin nan na fara mining a cikinsa. Sannan kuma abu na gaba mafi muhimmanci da ya kamata a nuna muku, ga inda suka ce product ɗin nan, wato inda za ka zo ka duba tsare-tsaren abubuwan da suke sayarwa ne, ko kuma in kana buƙatan ka yi depositing a cikinsa. Amma mafi a shawari dai, ina mai baku shawari, ba sai kun sa kuɗi a wannan platform ba. Akwai hanyoyi da za ka iya samun ka tara kuɗaɗe da shi sosai, saboda shi harkan platform kun riga kun sani risky ne. Za su iya ƙayyade muku adadin kwanakin da za su yi, kuma ba lallai su kai wannan lokaci ɗin ba, sai su tashi da kuɗaɗen mutane. Idan kun kula, ga shi suka ce a Butterfly apartment, wato abin da za ka iya depositing a matsayinka na mai user kenan. Za ka iya sa a level na farko ₦3,000 suke buƙata za ka sa, wanda gashi suka ce ma 30 period, a kwana 30. A kwana 30 kullum abin da za ka riƙa samu income naka gashi ₦300 ne kullum, wanda in ka haɗa total jimilla tsawon kwana 30 za ka samu ₦9,000 ne kenan. To gashin nan idan kana buƙatan ka yi depositing, ga inda suka ce ma rental now ɗin nan, kawai da ka taɓa shi shikenan, lafiya lau. Za ka shiga, za su baka guri da account number da komai, ka tura musu kuɗi normal. To amma dai ina mai bada shawari ma ba sai kun sa kuɗi a wannan platform ba. Ga in ka zo ka taɓa mine ɗin nan kuma, wannan mine ɗin nan kamar profile naka ne, inda za ka zo ka ga 'yan sauran bayanan ka da komai da komai dai kamar yadda kuke gani. Ga su nan haka, ga za ku ga 'yan bayanan ka ne, ga inda aka ce linked account, za ka iya linking account ko reset password ko follow Telegram, ka je ka abun nan a Telegram, ko kuma customer service ɗin nan kana buƙatan ka je ka kai wani complaint ko da sai sauransu dai, ga inda aka yi log out. To hanyan da yake inda za ka iya samun kuɗi da shi wannan platform ɗin sosai, ka tara kuɗaɗe masu yawan gasken gaske. Idan kuka dawo home ɗin nan kamar yadda kuke gani, in kuka dawo daga home ɗin nan, inda aka ce my invite link ɗin nan, wato idan ka taɓa shi wannan invite link ɗin nan, ga link ɗinka a daidai nan gurin kamar yadda kuke gani ɗan line nan. In ka kwafe shi ka tura wa mutane suka yi rijista sosai, akwai wani commission da suke bayarwa. Ni kun ga yanzu already ina da invitation mutum huɗu na gayyata, gashi nan cumulative invitation, mutum huɗu na gayyata. To sannan ga kuma wannan shine invitation code ɗin, shi ma zan sa muku shi a can. In ka kwafe shi sai ka tura da link ɗin da wannan invitation code ɗin, ka tura wa mutane su riƙa yin rijista da shi. Duk wanda ya rijista da shi akwai wani commission da za su riƙa baka. Sannan kuma wannan shine hanya da za ka iya, in ka ga dama ma ba sai ka gayyaci mutane ba, kai a karan kanka za ka iya ka samu nambobin waya, tunda ba wani OTP da ake buƙata, ba wani kawai a wajen yin rijista ɗin, wajen cike rijista ɗin, ba wani OTP da za a tura cikin layi ko wani abu haka. Kai da kanka in ka ga dama ko haɗa number ka yi, za ka iya yin self referral, za ka iya haɗa ka yi referral, ka yi kamar rijista wajen a matsayin mutum 50 hakan nan. Idan ka haɗa ka tattara lissafin, ka yi rijista a matsayin kamar mutum 50, nambobi guda 50 duka in ka yi musu rijista, in ka haɗa lissafin, ka ga idan kullum ka shigo ka yi mining ɗin nan kullum ₦30 30 ɗin nan sau 50, tunda tsawon kwana 30 suka ce, to idan ka lissafa ka ga ₦30 30 ɗin nan na tsawon mutum 50 ko kuma ma sama da haka, idan ka lissafa su tsawon kwana 30, ka ga ba ƙaramin kuɗi za ka haɗa mai yawa ba. Idan ka zo ka duba nan a wajen withdrawal, idan ka taɓa wallet ɗin nan za ka ga adadin kuɗin da suke buƙata domin ka yi withdrawal. In ka ga dama ma kuɗinka ba sai ya kai wannan adadin ba, za ka iya yin withdrawing, tunda idan ka haɗa self referral Kullum kowanne referral da ka ƙirƙira, kullum ka shiga kana yin mining a cikin shi, kullum ka shige shi ka rinƙa yin mining a cikin shi. Kaga in ka tashi ba ƙaramin kuɗaɗe za ka haɗa kayuwansu da yawa ba sosai. Idan ka zo ka taɓa withdrawing ɗin nan, za ka ga adadin abin da suke buƙata domin mutum ya yi withdrawing. ₦1,000 suke buƙata. Farko za ka zo ka saka account number naka da abubuwa naka dai a nan gurin. Account number naka za ka zo ka sa da sunan banki da komai da komai. Shikenan sai kai saving. Lafiya lau za ka ga. Bari mu ɗan yi back kaɗan ku gani. ₦1,000 ne adadin amount ɗin da suke buƙata domin yin withdrawing. Bari ku kalle shi kamar yadda kuke gani. ₦1,000 suke buƙata domin idan za ka yi withdrawing a cikin shi wannan platform ɗin. Kawai da zarar kuɗinka ya kai 1,000, normal za ka iya withdrawing, successful, zai sauka zuwa cikin account naka ba tare da wani matsala ba. Ok, da ka taɓa withdrawing ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan jawo daga ƙasa. In ka ɗan jawo, ga ɗan wani notice daga nan. Suka ce naira withdraw amount is, wato idan a naira za ka sauke kuɗaɗenka, amount ɗin da suke buƙata ₦1,000 ne kawai, daga 1,000 zuwa 1,000,000 ma kawai. Duka dai daga kan ₦1,000 zuwa miliyan 1 za ka iya yin withdrawing nasu, amma dai ƙasa da 1,000 in ka danna withdrawing ba ta sauka ba. Sai abu na gaba kuma shine USD. USDT withdrawing amount is 30, gashin nan daga 30 USDT zuwa 5000 USDT, gashi duk za ka iya saukewa normal ba tare da wani matsala ba. Adadin ranakun da kuma ake yin withdrawing, gashi suka ce withdrawing time from Monday to Sunday, daga Monday zuwa Sunday shine za ka iya yin withdrawing naka lafiya lau. Sannan you can withdraw cash every day and the withdraw times is from 9 a.m. to 6 p.m. Wato a wayannan ranakun da suka ƙayyade maka ɗin, ba kowane lokaci za ka ɗora withdrawing ba, za ka ɗora withdrawing naka ne daga ƙarfe 9 AM zuwa ƙarfe 6 PM, wato ƙarfe 9 na safiya zuwa 6 na yamma. A daidai wayannan lokutan ake yin withdrawing. Kawai da ka ɗora withdrawing za ka gani lafiya lau, ba tare da wani matsala ba. Kuɗinka ya sauka ba tare da wani matsala ba. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba.